Cece kuce barke kan ƙarin masu neman ganin an gurfanar tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou da ya mulki ƙasar tsawon shekaru 10 gaban kotu. Inda wasu 'yan ƙasar da dama ke ganin cewa idan har da gaske ne sojojin da ke mulki na son tsaye da gaskiya da kuma yakar almundahana da dukiyar ƙasa, sai fa sun nuna ba sani ba sabo, yayin da wasu ke ganin cewa batun kama tsohon shugaban ƙasar a ƙarƙashin doka ba shi da tushe. Wakilin ne mai Salisu Bukari ya duba mana wannan dambarwa, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Har yanzu dai za a iya cewa bunnu-bunnu ce wadda ta ƙi bunnuwa, domin kuwa wannan batu na wasu ƙungiyoyi da sauran ɗaiɗaikun 'yan ƙasar ta Nijar da ke furta kalamun ganin cewa sai an kama tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Yusuf Muhammadu bisa dalilan tafka ta'asa da aka yi a cewar su wadda ta fice misali a lokacin mulkinsa. Kuma ganin su da kansu sojoji da suka yi juyin mulki sun ba da hujjoji da dama da suka kai su ga yin wannan juyin mulki. Gamace Muhammadu ɗaya ne daga cikin jagororin ƙungiyoyin fararen hula da suka jima suna wannan kokowa.
Cewa an yi ma ƙasa walaƙanci, an yi almundana da babakere da arzikin ƙasa, an yi ta'asa na ba digi na hita hankali, an ma demokrasiya kariya inda babu gaba. Kuma muna ganin lokacin da Muhammadu Issoufou yake firizidan shekara 10, kowa ya san da sun yi ɓanna, tunda Turawa da manka kora shi ya kawo su bai tambayi 'yan ƙasar Nijar ba.
A fuskar ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da a baya su ma suka mayar da wannan kokowa a matsayin kokowa tasu, na ganin cewa shi fa batun yaƙi da cin hanci da almundahana da dukiyar ƙasa dole ne fa sai an ba gawa kashi don mai rai ya ji tsoro. Omar Adamu shine shugaban ƙungiyar da ke kula da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Stop Corruption.
Kowa ya san bannan da aka yi a Niger lokacin Issoufou Mahamadou ba taɓa yin shi a wani lokaci ba. Kenan dole ne in dai ana son gaskiya, ya kamata a ce shi ma da kanshi an gurfanar da shi.
Sai dai daga ɓangaren ƙungiyar nan da ke fafutukar kare hakkin ɗan adam da shimfiɗa demokarasiya ta Sedel de Ashbar Niger, ta bakin shugabanta Alhaji Baba Elmakiya, su fatansu shine su ga tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou ya fuskanci shari'a domin ya wanke kanshi kan zarge-zargen da ake yi masa.
Ba muna fatan a gurfanar da shi ne ko a masa wani abu, a'a, ya kamata ya je ya ba da bayani shi ma kamar yadda waɗanda ake tuhuma su ma suna zuwa suna karɓar kira kuma suna ba da bayani. Kowa bai huci doka ba domin al'umma na Nijar gaba ɗaya ta san me ya faru.
Sai da duk waɗannan batutuwa da ake yi na cewa sai an kama tsohon shugaban ƙasar na Nijar Issoufou Mahamadou, masu yin hakan tamkar sun jahilci doka da abin da kundin tsarin mulkin ƙasar na Nijar ya tanada kan haka. Domin a cewar Atto na Maiwa, malamin shari'a a jami'ar birnin Tawa, kama tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, dokar da ya yi mulki a ƙarƙashinta ba ta yi tanadin haka ba.
Wannan abu ne wanda a dokance ba ya yiwuwa, saboda kundin mulki na ƙasa wanda ya yi jagoranci a ƙarƙashinsa ya ce shugaban ƙasa ba a hukuntar da shi ba bisa ga laihuhukan jagoranci wanda ya yi, in dai ba laihin cin amanar ƙasa ba ne. Ka gani, aka yi la'akari da wannan yanayi, to lallai a ce wannan manufa ta a gurfanar da tsohon shugaban ƙasa a dogance manufa ce wadda ba ta tasiri.
Abin jira gani dai shine kowace amsa su hukumomin na mulkin soja za su bayar a kan wannan batu da ake cece kuce a kansa na tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, wanda har yanzu yake a matsayin shugaban wannan tsari na kasuwanci na bai ɗaya na ZLECAf na tarayyar Afirka, inda bulaguransa kaɗai ke tayar da cece kuce mai yawa a ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar sai makwabciyar ta tarayyar Najeriya, inda 'yan kasuwa jihar Kano ke kuka bisa yadda wasu jami'an.